Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Zarra, littafi na biyar. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na huɗu mun dakata ne a daidai inda a kwance take, amma duniyar juya mata take yi. Ita dai bata kara sanin komai da yake faruwa ba, sai farkawa da ta yi ta ganta ɗaure da robar ruwa a hannunta. Ta rinƙa bin ɗakin da kallo ɗaya bayan ɗaya, tana son tunano ko a ina take. Hakan ta ji an turo ƙofar an shigo, ta juyo da kanta, idanunsa na a kanta, yana wani lumshe su kamar mai jin bacci. Allah sarki, guri ya samu ya zauna, ya buɗe takardar hannunsa, ya yi rubuce-rubucensa, ya rufe, ya sake ɗagowa, yanzu kanta yana saman silin. Fasali ya ja ya miƙe daidai lokacin da Inna Aziza, kanwar Inna, take shigowa. Suka gaisa har yana wani rusunawa. Ta ce, "Ya mai jikin?" Kallon Asma'u yayi ya ce, "Ga ta nan da sauƙi, yanzu ta farka, da alamun jikin da kyau. Insha Allahu gobe ma za mu koma gida. Ya su Inna?" Alhamdulillah ta furta, nan kuma ta zauna tana haɗe kaya, shi kuma ya fice. Bai jima ba ya dawo da takardar da tarkacen ciye-ciye ya ajiye. Inna Aziza na ta godiya, ya yi murmushi ya ce, "Babu komai Inna, yi wa kai ne, fatan mu dai ta samu lafiya. Ai ta ji jiki, sati 2 a kwance, ga hidimar biki sai matsowa take yi, yanzu fa saura sati 5." Jinjina kai ta yi ta ce, "Allah ya sa dai a yi lafiya a gama lafiya." Amsawa ya yi da amin, sannan ya sa kai ya fice. Zuciyarsa na jin haske, yana jin nishaɗi, ya san ya gama saita sa'arsa. Asma'u za ta gane kuranta, tabbas za ta san ta shigo gonarsa. Da wannan tunanin ya tashi mota ya nufi gidansa. Ya jima a mota kafin ya yi ƙarfin halin fitowa, yana ayyana ta yanda zai tankaɗi Mimi da maganar zai tunkari Mima da maganar auren nasa, bayan shi da kansa ya yi mata alkawarin ba zai taɓa haɗa matsayinta da wata ba, balle aje ga batun aure. Shahada ya yi da ya haura ya tunkari saman. A kwance a falon saman ya ishe ta tana duba jarida. Ya nemi guri ya zauna, ta aje da jaridar tare da ɗagowa ta dube sa. Suka yi wa juna murmushi, ya shafa kansa ya ce, "Ya gida?" Miƙewa ta yi zaune tana yatsuna ta ce, "Gashi nan babu daɗi, kaɗaici ya dame ni, kai kuma ka daina samun lokaci na. Na rasa me yake ɗauke maka hankali a gare ni." Kawar da kai yayi ya shafa sumarsa ya ce, "Abubuwa ne suka yi min yawa 2 days, dan ni ina son samun zama da ke ma na kasa samun lokaci." Shiru ta ɗan ratsa na ɗan dogon lokaci, can ya ɗago ya ce, "Maryam, aure zan yi." Wata zabura ta yi ta miƙe da sauri ta ce, Me kace, Asim?" Miƙewa ya yi yana shirin shiga ɗaki, ta riƙo shi ta baya ta ce, "Wai da gaske kunne na yake jiye min kai ne kake faɗa ma Mimi za ka yi aure? Kake faɗa Mima za ka yi aure? Asim, da gaske haka ne? Please tabbatar min domin na san tudun dafawa." Kama hannunta yayi ya zaunar da ita, yana binta da kallo ya ce, "Ba kamar yadda kowane aure yake nawa yake ba, Mimi. Idan kika tashi hankalinki, ke kika ga dama da kanki. Zan yi aure ne domin ramuwa da ɗaukar fansa. Idan baki manta ba, na taɓa baki labarin wata yarinya da ta mare ni ta fasa min yatsa kwanakin baya, to ita ce zan aura. A zahirinta ba ajina ba ce, kuma ba tsarata ba ce. Ni kaina ina jin kunyar haɗaka da ita, ina ƙyanƙyaminta. Wallahi dan an daina cinikin bayi ne, da siyo miki ita zan yi matsayin baiwa, ki rinƙa morarta." Dakatar da shi ta yi da sauri ta ce, "Shut up, Asim, ba na son yaudara da zalunci. Ni za ka wulaƙanta? Ashe dama abin da yake faɗa min gaskiya ne? Wayyo Asim, me na yi maka da za ka yi min wannan sakayyar?" Rufe mata baki yayi yana girgiza mata kai ya ce, "Kada ki kawo komai a ranki, ba haka nake nufi ba. Har abada ke ce zaɓina, ke ce burina, kuma ke ce zuciyata. Wallahi da gaske yarinyar nan dan ke na auro ta, na san za ta taimaka miki." Sake ɗaga masa hannu ta yi, ta miƙe da gudu ta nufi ɗakinta. Ya bi ta da sauri, da ƙyar ya samu ya shawo kanta bayan ya yi mata manyan alkawarurruka masu wuyar cikawa, yana ƙara rantse mata ba so ba ne zai sa ya auri Asma'u, kawai gayya ce ta gayya ce. To ganin yadda ya zage yana rarrashinta ya sa ta sakin jiki, amma duk da haka kishin mijinta yana cinta a ranta, duk da ta yi amannar bai isa ya wulaƙanta ta ba.
Ko don soyayyar da mahaifiyarsa take yi mata, dole ya bi umarnin uwarsa. Saboda haka ta yanke shawarar binsa ta kasa za ta haɗa shi da mahaifi, za ta haɗa shi da hajiyarsa. Ta san ta sarai ba ta da hanya, ta san ta sarai ba ta haɗa hanya da talaka, balle kuma ta bari a kawo mata, balle ta bari a kawo mata 'yar matsiyatan ƙarshen zamani matsayin surika. Da wannan tunanin suka fita. Ko a hanya aikin rarrashin Mimi yake yi. Suna shiga harabar gidan ya ji gabansa yana faɗuwa. So yayi ya juya, ina ya makara. Yana ɗaga kansa ya hango hajiyarsa saman bene ta zuba wa motarsa ido, dole ta sa shi fita. Ya bi bayan Mimi da ta shige gidan. A ƙofar falon suka yi karo da Hajiya. Ta ɗauke shi da mari, ya dafe gurin da tafukan hannunsa yana jin zugin marin, sannan yana jin zafin marin a saman jar fatarsa. Yana ɗagowa ta sake ɗauke sa da mari tana kumfar bakin cewa, yanzu Asim har ka yi ƙwarin da zaka nemi aure ba tare da ka sanar da ni ba, sai dai na ji a wajen kaninka, sai dai na ji a bakin kannanka. Hawaye Mimi ta goge ta ce, ai dole ba zai faɗa miki ba Hajiya. Wai ya rasa da wa zai haɗa ni kishiya sai da ‘yar talakawa. Dafe ƙirji Hajja ta yi ta ce, na shiga uku ni Saratu, ‘yar talakawa. Asim, ina ka samo ta? Me suka baka suka sauya maka tunani? Ni zaka wulaƙanta? Yanzu yaushe ma ka yi aurenka da Maryam da har zaka tattako wa kanka aure, kuma auren ma maimakon ka ci gaba sai kawai ka ci baya? To wallahi baka isa ba. Dole ka hakura da wannan ɗan iskan auren naka, ka zauna da matarka da na zaɓar maka. Shi dai tun da ya yi kasa da kansa bai ɗago ba sai yanzu ya ce, wallahi Hajiya ba haka ba ne kawai. Buge masa baki ta yi ta ce, kawai ubanka? Kai, ka kiyaye ni Asim, zan ci ubanka wallahi. Dama na lura shi ne yake ɗaure maka gindi. Shi ko uban me ya hana shi auren mace sama da ɗayan? Sai dai da kuruciyarka za ka ɗora wa kanka wahala. To in dai na isa dole ka janye. Ban amince ba, ba kuma zan amince ba. Juyawa ta yi ta shige falonta ta bar shi tsaye, ita ma Mimi ta bi bayanta. A sanye ya juya ya fice daga gidan yana jin zafin abin da Hajiya ta yi masa. Yanzu meye laifinsa dan an yi masa ba daidai ba? Ya je shirin ɗaukar fansa za a yi masa wata fassara ta daban. Banda ma abinsu shi meye zai ci da wannan banzar yarinyar da bata ishe shi ko kallo ba? Da wannan tunanin ya nufi gidan Jabir yake faɗa masa abin da yake faruwa. Sosai shi ma Jabir ya jinjina abin, ya dube sa ya ce, to kai tunda abin bai yi nisa ba ka hakura mana, ka san dai halin Hajja, shi kansa Dad haƙuri yake yi da ita. Girgiza kai yayi murmushi ya ce, ni fa babu abin da zai sa na janye akan kudirina, sai dai kowa ya yi haƙuri kamar yadda nake hakurkutar da zuciyata ta karɓi auren. Idan na janye dama haka Asma'u da mahaifiyarta suke so, farin ciki za su yi, ni kuma ba burina su yi farin ciki ba. Saboda haka kawai a ci gaba da tafiya a haka tunda Dad ya karɓa maganar, kowa ma kada ya karɓa. Da wannan tunanin ya miƙe ya nufi gidan yayarsa Asima. Ita ce kaɗai mai sauƙin yanayi, a wajenta yake tunanin samun mafita game da auren nasa. Yana zuwa ta tare shi da fara'a tana tsokanar sa, nan yake zube mata abin da yake ransa. Sosai ta yi murna ta taya shi fatan alkhairi. Ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, sannan ya ɗago ya ce, ba na son ta sista, na rasa me yasa na dage wajen neman aurenta. ‘Yar talakawa ce, Allah ƙyanƙyaminta nake ji, ina kunyar nuna ta a matsayin mata, talauci ya yi musu kanta. Ni fa ba dan ƙudurina da yake kanta ba da tuni na hakura ko na samu nutsuwa. Zuba masa idanu Anti Asima ta yi har sai da ya rufe baki, ta yi ajiyar zuciya tare da murmushi. Tausayin Asma'u ya fi komai narkarta a zuciya, duk da ta san cewa karya Asim yake ya ce baya santa, domin ta san zuciyarsa idan babu burbushin son abu, abin da zai ɗarsa masa son aure ta matsalar kafin ya aminta ya yarda yana santa. Ta sha wahala. Kawar da kai ta ce, ka je ka yi ta addu'a, ƙila rabo ne tsakaninku, ka san ba kowa ne yake da baiwar gane abin da yake so a ƙaramin lokaci ba. Sosai ta rinƙa ba sa shawara, wata yakan ɗauka, wata kuma ya watsar da ita domin ya san ba zai iya ba. Bai bar gidan ba sai bayan magariba ya nufi gidansa, har lokacin Mima bata dawo ba. Ɗakinsa ya shiga ya yi wanka, ya dawo ya kwanta a falo ya kunna kallo.
Tunda suka koma gida ba ta da aiki sai tunani, damuwa ta ki barinta. Babban abin da ya fi damunta shine yanda Sadiq ya manta da ita, wato Sadiku, ko a hanya suka haɗu sai ya kawar mata da kai kuma ya bule ta da ƙurar sabon lifan ɗinsa. Wannan abu na yi mata ciwo, gashi ba ta da wanda za ta nuna ta yi, ba wanda za ta zauna ta yi hira da shi ta ji daɗi. Duk da zuwa yanzu sun daidaita da 'yan uwanta, so ta lura su ma 'yan son zuciya ne, har gara ma Dijangala ita ta fahimce ta akwai matsala. Ita ta fahimci akwai matsala. Tana tausayawa Asma'u sosai, musamman ma da ta ga kowa saurayinta yana zuwa gurinta su yi hira. Ita kam Asma'u, Asim tun ranar da aka sallamo su daga asibiti bai kara takowa gidansu ba, sai dai ya aiko Jabir. Duk da ta rame abinka da mara jikin dama, babu abin da kake gani sai dogon hancin da idanu. Duk rawar kan nan da fitsarar Asma'u ta yi lakwas, ko magana wahala take yi mata. Ana haka aka kawo lefen su Dija. Samarinsu sun yi ƙoƙari sosai, babu laifi a matsayinsu na talakawa. Kwana 2 tsakani aka kawo na Asma'u. Ranar har wanda ba sa magana da su sai da suka shigo ganin wannan lefe na al'ajabi. Lokacin bikin saura sati guda, amma shiga shagalin biki ita kaɗai Asma'u tunda aka fara bikin tana kwance a ɗakin da aka yi musu na yaran gida. Ba ta da aikin da ya wuce kuka, duk da fitsararta ta san haƙƙin miji akan mace sosai. Yanzu in dai ta bari aka ɗaura auren nan, shikenan ta zama nama, duk yanda ya ga dama haka zai yi da ita. Hakan ba ƙaramin karyar mata da zuciya take ba. Ana saura kwana 5 tana gidan makotansu tana kwance, kasancewar ba lafiya ce ta ishe ta ba. Yaro ya shigo ya ce wai ana kiran Asma'u a waje. Ajiyar zuciya ta yi ta gyara kwanciyar. Jidda ce ta ce, ki tashi ki je mana, kin san shi ma wannan ɗan aiken ba kanwar kin san wannan ɗan aiken ba ƙaunar jira yake yi ba. Tsaki ta ja ta ce, ki je kawai. Sanin halinta ne ya sa ta miƙewa ta ce, ba za ki yi mana bukulu ba, yanzu haka kuɗin fati aka kawo mana. Dija ta yi mata dariya ta fice, ita dai bata tanka mata ba. Sai game take ta yi da wayar Hajar, matar gidan da suke 'yan matancinsu. Da sauri suka ga Jidda ta fito falon ta zauna tana mayar da numfashi. Sai da ta gama saita nutsuwarta ta ce, aikin babba ne Ma'u, yau mai gayya mai aiki ne yake tafe, wallahi yana can sai cin mazu yake yi, ki je yana jiranki. Sosai ta ji ƙirjinta ya buga, ta ɗago idanunta da suka kawo ruwa ta ce, don Allah ki je ki ce masa bana nan. Zare ido ta yi ta ce, ban isa ba wallahi, ki tashi kawai ki je. Shawara ta sharewa ta yi ta koma ta yi kwanciyarta. Da ƙyar ta tashi, shi ma sai da inna ta aiko da kanta sannan ta tashi ta sa katon hijab ɗinta ta fito, idanunta na fitar da ruwa ta nufi wajen. Ta jima tsaye kafin ya danna mata hon ta nufi inda motar take. Ya buɗe mata kamar ta ki shiga, sai kuma ta tuna maganganun inna. Haka ta zauna ya mayar da kofarsa ya rufe, ya juyo ya zuba mata ido. Ta yi kasa da kanta tana wasa da yatsunta, hannayenta tana wasa da yatsunta, hawayenta na zuba a saman santala-santalan yatsunta. Sun jima a haka kafin ta ji ya ja wata doguwar ajiyar zuciya ya fusgar da iska ya ce, me yayi saura? Jan numfashi ta yi mai haɗi da manjina, kukan da take ƙoƙarin haɗewa ya ƙwace mata. Ya yi saurin zuba mata ido tare da kamo hannunta. Kirjinsa na bugawa da ƙarfi, kukan yana masa kuwa a kunne. Ya ce, Ya salam, me ya kuma na kukan? Sake rushewa ta yi da kuka ga baki ɗaya, ya diririce bai san sanda ya haɗa ta da jikinsa ba, ya rungume ta sosai. Ta rantsa idanunta da ƙarfi ta sake karawa kukanta sauti ta ce, na shiga uku na, wayyo inna ta, ka sake ni dan Allah, bana so. Numfashinta ta ji yana ƙoƙarin ɗaukewa da shiɗewa, ta yi saurin buɗe idanunta. Tsoronta ya nunku, jikinta ya ɗauke rawa. Tunda take ba ta taɓa ganin ɗan iskan bayyane irin Asim ba. Shi kan babu abin da yake yi sai tsotsar lips ɗinta. Da kyar ta haɗe karfinta ta ture shi, tana jan zuciya tare da sanya hijab ɗinta, ta rinƙa dirzar bakinta tana kuka mai taɓa zuciya ta ce, Allah ya isa, mugu karto kawai.
Buɗe idanunsa ya yi a kanta yana mata wani kallo da ya sanya ta saukar da kanta kasa, ta kama handle ɗin motar za ta buɗe, ya yi mata key ya tashe ta. Ta ɗago da sauri ta kalle shi, idanunsa na kan tukin da yake amma hankalinsa na kanta. Cikin sanyin muryarta ta kuka ta ce, "Ina za ka kai ni?" Bai kula ta ba kuma bai daina tukin ba har sai da suka isa wani gurin kwalliya ya buɗe motar ya fita. Bai jima ba ya fito ya buɗe mata yana yi mata kallon da ke firgita ta. Ta fito a sanye yayi gaba tana bin sa a baya har suka shiga ciki. Ya samu guri ya zauna tana tsaye yana kare mata kallo har sai da ɗaya daga cikin ma'aikatan gurin ta ce, "Yallaɓai, me ake buƙata?" Numfashi ya sauke ya nuna Asma'u da ke tsaye kamar dashe tana bin gurin da kallo. Ya yatsuna fuska ya ce, "Wai amarya ce wannan ɗin, so jibi jibi za a fara bikin, za su zo su biyar a yi musu kwalliya. Nawa ne zai isa?" Nan suka yi masa bill ya biya su. Ta shiga wani ɗaki ta ce ya biyo ta. Sharewa ta yi kamar ba za ta ba. Ta tsinkayo muryarsa ya daka mata tsawa. Jikinta na tsuma ta bi bayanta suka shiga ciki. Kanta ta buɗe, gashinta da ke naɗe cikin ɗan kwalinta ya baje. Matar ta ce, "Masha Allah, amaryar angonki zai huta da gashi." Ita dai bata saurare ta ba sai ma ta gomashin harara da ta samu ta wacce ta ɗauko mata wasu turarurruka ta bata ta ce, "Gashi nan, dukkaninku ku rinƙa wanka da su, kamshi zai kama jikinku. Gobe ku zo da wuri a yi tsifa, jibi a yi gyaran gashi, jikinki zai ɗauki gyara sosai. Ina jin gobe za mu fara." Bata karasa jin abin da take cewa ba ta yi ficewarta. Ganin fitowar nata ne ya sa shi miƙewa ya biyo bayanta. Ta tsaya jikin motar, yana zuwa ya buɗe ya shiga, ita ma ta shiga ya ja suka tafi. Sun yi nisa sosai ya magantu da cewa, "Ranar Friday akwai dinner da dare, ki zama ready." Shiru ce ta bashi amsa, takaici ya cika sa a duniya, yana bakin cikin yayi magana a share shi. Kwafa yayi, dole ya goge wa yarinyar nan raini. Ya fahimci ta gama raina shi tun yanzu. Parking yayi a ƙofar gidan, kafin ya gama tsayawa har ta fice ta bar masa ledar turarukan da aka ba su ta shige gidan Hajar. Karin takaici ya cika sa, ya cije lips a fili ya ce, "Me take takama da shi ne?" Bashi da mai bashi amsa. Dole ya kira wani yaro ya bashi ledar turarurrukan da wata katuwar leda da shi kansa bai san meye a ciki ba. Anti Asima ce ta bashi ta ce ya kai wa Asma'u. Juyawa ya ya tafi zuciyarsa cunkushe da takaici. Ko da ya shiga gida bai nemi Mimi ba, ita ma bata neme shi ba. Ya shiga ɗakinsa ya kwanta. Ya rasa me yasa idan Asma'u ta yi masa wulakanci abin yake kasa goguwa a ransa. A hankali ya ja kwafa ya miƙe ya watsa ruwa ya ɗauki wayarsa ya hau online. Kusan sati 2 kenan da ya bata waya bai taɓa ganin ta buɗe ba sai yau. Tunda ya hau ya buɗe kyakkyawan hotunanta da ta yi tana murmushi ido buɗe farare tas. Hakan nan yake jin gabaki ɗaya lakar jikinsa na tsinkewa. Tunda yake da ita bai taɓa zuba mata ido ya kurawa kyawun ta kallo ba sai yau. Tabbas Allah ya yi halitta a gurin, shi yasa take shuka tsiyarta sirranta. Agogo ya duba ya ga 10 har da kwata. Ya ja fasali, so yake ya yi mata magana amma ya rasa me zai ce mata. Ya jima yana tunane-tunane na me zai ce mata kafin dabara ta faɗo masa ya rubuta mata, "Ki sauka haka, dare yayi." Iyakar abin da ya rubuta kenan. Bayan kamar minti 3 ta duba ba tare da ta basa amsa ba ta kashe datarta ta sauka. Hakan ma bai yi masa ba, ya so a ce ta yi magana. Hakan bata samu ba. Ya lura yarinyar 'yar izza ce ta bala'i, dole sai ya yi shiri mai kyau domin zama da ita, sai an shirya. Tsaki ya yi kawai ya gyara kwanciyarsa. Washe gari da wuri ya tashi ya fice saboda yana da abubuwan yi da yawa kuma yana so a gama aikin ɓangaren da za ta zauna a yau. Gashi dai yau yake son ya turawa da Malam Usaini kayan ɗakin su Dija. Ya manta da batun zuwan su gurin gyaran jiki sai wajen ƙarfe 1:30 aka kira sa daga gurin ake faɗa masa mutum uku sun zo amma wacce suka zo tare jiya bata biyo su ba. Takaici ya cika sa, ya ɗauki wayarsa a fusace ya lalubo lambarta ya danna kira ya ji ta a kashe. Bakin ciki ya haɗa shi sosai, ya miƙe tsam daga inda yake zaune ya figi motarsa a guje ya nufi unguwar. Cikin sa'a kuwa ya tarar da Malam Usaini a ƙofar gida suka gaisa. Nan ya ce ya shiga ɗakin zaure bari ya kira masa ita.
Da kansa ya shiga ya fara kwala mata kira lafiya. Ya fara kwala mata kira, tana ji gabanta ya faɗi don ta san ba lafiya ba ne ta fito a saɓule. Ya harare ta ya ce, "'Yar bakin ciki, to ki je, Alhaji na san ganin ki." Kamar ta ce masa, "Malam, ba za ni ba," amma ba ta da iko. Hakanan ta ɗauki mayafinta ta sa, ta ɗauki wayarta da ke saman window ta fita. Ta jima a zauren ta bar sa tsaye, sai faman duba agogo yake yi kafin ta yi ƙarfin halin buɗe labulen tare da yin 'yar siririyar sallama, ita ma saboda ta zama dole ne. Ba kwalliya ce a fuskarta ba, hakan ya matuƙar burge sa, tunda yake da Asma'u bai taɓa ganin ta da kwalliya ba. Ya shagala da kallonta kusan 50 minutes, 15 minutes, ita kuma ta kosa da kallon, ta dube sa a kaikaice ta ce, "Zan iya tafiya?" Yanda ta yi maganar da muryarta mai kama da mai shirin yin kuka ya sa shi zama a kusa da ita da sauri, wani gumi ya karyo masa ta goshi. Ita kuma jin bai da niyyar magana ya sa ta miƙewa ta saita hanya za ta fice. Ya yi azamar riƙo hannunta, ba shi ɗin ba, a ta ita sai da ta ji wani shocking a gabanta a gabanta. Ta ɗago, idanunsu ya gauraya da juna, sai wani lumshe fararen idanunsa yake yi yana buɗe su a kanta. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai kuma haɗe kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na.